Ka yi daidai, baka yi laifi ba. Ba laifi. In ka ce ma Kirista "Happy Christmas" ko Merry Xmas, baka yi laifi ba. Eh. Bai laifi ba. Idan mutum ma da hali, malama da Allah ya saka da alheri, ka dafa abinci ma kai ranar Christmas ɗin ka kai ma Kiristocin yayi. Ka dafa ka ba musulmi ma su ci don murnar haihuwar Annabi Isa, ka yi daidai. Yanzu ga
Zai ga gift kala-kala, waye-waye, saƙonni kala-kala. So a nan kaga mas'alar cin abincinsu ba wata mas'ala ba ce mai zafi. Amma inda mas'alar take shine celebrating ɗinsu da kuma appreciating ɗinsu da kuma congratulating ɗinsu. Ce congratulation, happy Christmas, happy New Year. Kaga wannan idan ne inda matsalar take, nan ne inda malamai suke magana. Amma batun maganan abincin akwai sabanin malamai da yawa akan wannan. Ka gani zan iya ce maka bi hasbi taqa wa bi hasbi makan, zarfu zaman wal makan, ko ba haka ba? Amma wannan ittifaƙan haramun ne ka ce ma wani Kirista happy Christmas. Ittifaƙan ba wani malami ƙwaya ɗaya da ya fita sai dai ɗan duniya. Amma in dai malamin musulunci ne, sun tafi gaba ɗaya wannan taya su murna kalma ce ta kafirci. Amma akwai wanda suna ganin cewa abincinsu ya halatta ci, sawa'un na biki ne da wanda ba na biki ba, bisa kaulin Allah: wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum bi hillul lahum. Abincinku ya halatta ku ci, abincinsu ya halatta su ci, nasu ma ya halatta ku ci. To nan kuma idan an ce ba'a, malamai suka ce hayyan kansu ma. Eh, don zai ce to akala makalla wannan yankan ba mu sani ba, aha, su suka yanka ko ba suka yanka ba? Malamai suka ce ko su suka yanka ya halatta ka ci. An bayyana? Ko da su suka yanka ya halatta ka ci. Saboda a wajen Larabawa idan aka ce ba'am, in Balarabe ya ce maka ba'am, ba yana nufin wannan tuwon da kake ci ba ne kawai ko kuma shinkafa kawai garau garau. Shi ba'am a wajen shi shine nama, shine abin da aka yanka, aka soya ko aka gasa aka kawo, shine ba'am. An bayyanta? To saboda haka sai malamai suka ce a nan yana nufin kenan hatta yankansu ana iya ci, amma banda wanda aka murde mata wuya, banda wanda aka yanka ta ƙiya idan ka ya gano, ko kuma ka ji da zai yanka ya ce Jesus Christ sai ya yanka, wannan ma ba za a ci ba. Amma yanka kawai normal. To wasu ma saboda bala'in suna so ku ci, to sai ya je ba musulmai su yanka masa. To kaga yanzu misali in kana cikin unguwan da shi yana matsuwa ka ci, sai je ba musulmai suka yanka saboda ka ci, yana zuwa ya baka sai ci bismillah, sai ka ce kai ba zan ci ba. To yanzu ya za a ji? Kaga akwai wata ƙura a wajen ko? To a wannan matakin malamai suka ce to gaba ɗaya tunda ayat ta zo wa ta'am, to kuma a usulul fiqh shine idan nassi ya zo ko hadisi ko aya, to babu maganan wani malamin da za ta zo ta yi taƙayyidin sa, sai dai nassi ya uwarta. Dalilin da yasa wasu malaman suke ganin cewa hatta ma na Kirsimeti ma ana iya ci, tunda Allah ya ce wa ta'am, to ta'am ko ya shafi duka komai, tunda Allah ya kawo shi ne mutlaqan, bai bambance da na biki da wanda ba na biki ba. Kenan kuma magana ijtihadin wani malami ba zai kayyade maganan Allah ba. Dama ko dai aya ta zo ta kayyade maga aya yar uwarta, ko kuma hadisi ya zo ya kayyade aya, ko kuma aya ya kayyade hadisi. To wannan shine abin da ake ɗauka a babin ilimi. To ni kaga a wannan matakin ba zan zurfafa da yawa ba. Kai dai ka san a wani society kake, a wani unguwa kake, yaya gwargwadon maslahar ka da mutanen garin wajen. Amma batun maganan happy Christmas wannan haramun ne. Kada an wannan haramun ne. Duk da akwai malaman da suke ta ƙoƙarin fitowa su halatta cewa ai ba wani abu, ai menene me yake, har ma za ga ana biyowa ta bayan gida ana cewa me suke cewa ne, me akwai wani kalma da suke faɗa ma, compliment of the seasons. Kaga an ƙi cin biri an ciwa an ci dala, har yanzu dai ana nan. Ba cinya ba kafan baya. Haramun ne. Saboda me? Wannan bikin da suke yi a wajensu shine Haihuwan Annabi Isa ɗanwa dan Allah a wajensu. To kuma sai Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, sai ce wa taqiru al-jibalu hadda. Me dalili? An da aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Yace in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce sama ta kusa ta kekkece, ƙasa ta kusa ta tsage ta farfashe ta faɗo, saman ma ta kusa faɗowa. Me dalili? Saboda an ce Allah yana da ɗa. Allah kuma ya ce wa ma yanbaghi lirrahman, bai kamata ba ga Allah an yattakhiza walada da ya riƙi ɗa. Allah ya ce in kullu man fis samawati, duk wanda yake cikin sammai da kasai face zai zo ranar kiyama a matsayin bawa a wajen Allah, ba a matsayin ɗa a wajen Allah ba, bawa. To shi yasa zaga duk annabawan Allah, Allah yakan siffanta shi da bayinsa ne. Yasa babu sunan da annabi ya fi so kaman ka ce masa Abdullah. Shi yasa zaga Qur'ani ya fi kiran annabi da wannan sunan fiye da sauran sunaye. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu mi kadu yakununa alaihi libada subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ire-iren ayoyin da ya zo da abd abd yana da yawa. Har ma wani hadisi annabi ya ce kar ku kuzuzuta ne kamar yadda kiristoci suka wa kuzuzuta Isa dan Maryam har suka kai shi matsayin Allah dan Allah. Yace ni ku ce bawan Allah kuma wa manzo Allah. To kaga a wannan mataki kenan wannan kalmar da suka faɗa cewa Allah yana da da, to sai kuma suke biki akan haka, kuma suke cewa happy Christmas. Kai ma kai da kake da qul huwallahu ahad ahad, su suna cewa inna Allaha mi thalithu thalatha, kai kana qul huwallahu ahad, me hada ka da su? Bayan Allah kuma ya ce lakum dinukum mi waliya din. Amma haka za ga mutane a office, a ina ne, a kasuwa, happy Christmas, how are you, kaza kaza. Ka ji ma da musulmi yana cewa where is my happy Christmas gift? Wai har ne ma yake shi ana ma gudu shi ne ma yake. Wai ina gift ɗin da za a bashi na happy Christmas ina yake, shi bai gana shi ba. Kaga musulmi a wannan ranar gaba ɗayan da ka san su ma ranar sallah haka ake shiga a ta biki mala, da su ake ta harkoki. Ya ce to su kuma waɗanda suke ta ƙoƙarin duk inda ake abincin nan su ta ci, na ce to a ba a hankali. Dan billahi lazi wata rana aka sako naman kare ko naman alade, wannan kai ta shafa. Ka kwaɗayi ka kai kai ka, ko ba haka ba? Ana iya zuwa a yanko kare aka ba baka sani ba. Eh to iya ji ba gida gare ne. Ka kwaɗayi ka ya ja maka. Lafiya lau ka ƙoshi akwai abinci a gidanka, bai zaka da abincinsu. Amma wanda ke cikin lalurar yunwa kaga yana da wata lalura da yake buƙata, ko ba haka ba? So anan kuma rashin faɗan wani zai ce to ai in ban faɗa musu baran su zai ɓaci, sai su yi tunanin kamar ba ma son zaman lafiya. Ai shi lamarin ai la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Shi ai jin haushin da Allah yake ji ai yafi jin haushin da su suke ji. Istudu auna ila al-imani fatakfurun. Asadda aka ce ku zo ku bi Allah kuka kafirce. Ba shine Allah ya ce innal ladzina kafaru yunadawna ba la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum iz tud'auna ila al-imani fatakfurun. Ranan kiyama ne idan suka ji zafin azaba ta wuta, an jefa su wuta, an wulaƙanta su. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Anan ne fa za su yi ta ihu, sai Allah ya ce la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ai haushin da Allah ya ji a sadda aka ce ku bar kafirci kuka ki bari, ya fi haushin da ku kuke ji saboda an sa ku wuta. Ma'ana yanzu wanwan muke da ku, kun ɓata min nima na ɓata muku. Saboda kaga a wannan matakin idan akwai wani zai ce to yanzu me zan yi? Sun ce min happy Christmas. Ka san da aka ce wani ba zai ce ba, aka ce min happy Christmas sai same to you. Duk da aka kai tunda ka ce same to you ka amsa. An fahimta? Ni na yi lokacin da na zauna a gidan da ni kaɗai ne musulmi, dukkan su kafirai ne. Da haka in ka zo ɗakina za ka zo ka tadda abinci ko ta ko ina, ka rasa ma yadda za ka yi da su. Abinci ne cike da nama, nan ga wani kwano, nan ga wani kwano, nan ga wani kwano. Ka rasa gaba ɗaya baya da za ka yi da su.
Eh, ga nama manya-manya. To amma inda muke samun matsala da su shine sai su ce min happy Christmas, ni ko sai in ce how are you, how is your family? Kaga na shikenan, sai ce fine, shikenan, sai in kama kaina. Kaga ban ce mishi ba ai, kawai gaishe shi ne na ce ya iyalinka, shikenan magana ya kare. Sai na kai ma kawai da ba ai shi wannan tauriya ake yi. Idan ka san cewa za ku, idan ka gaya mashi kai tsaye ba za ka gaya mashi ba, dan akwai abin da hikima ake sawa, dan akwai magana da in kai ba za a fahimce ka ba. Madadin ma a fahimce ka sai ka ƙara wa addinin ka tsana ma, kai ma a ƙara tsananka, to tsanar ba a santa. To sai ka amfani da hikima. Ud'u ila sabili rabbika me bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Hikima za ka yi amfani da shi saboda me? Sai zamanto cewa an yi wasu abubuwa da zai zamanto cewa baka bata wa kowa, wasu ma ba su saka sauka da sha'aninka na addini ba. To wani kuma da an kawo mishi abinci sai ya ɗauki kuɗi ya ce to this is my happy Christmas, kai ma gashi ka ba da gudunmawa kenan. Wannan duk ba daidai ba ne. Ya kamata jama'a mu tsaya akan aqidan mu, mu daina digirgire da addinin mu. Su wallahi yadda suke riko da addinin su ko baka isa ba wai dan kai kana musulmi su koyi da kai, ƙarya kake yi. Ko su faɗi wata kalma ta musulunci wanda su sun san cewa addinin su bai halatta ba, wallahi ba sa jin kunya ka za su gaya maka. Za su ce maka addinin su ya hana su, ba sa jin kunya. Amma mu fa sai mutum ya taɗi girgire da addininsa wai saboda wai din ya faranta musu rai. Allah ya ce ha antum ula'imi tuhibbunahum, Allah ya ce wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli. Allah ya ce ga kunan kuna son su, amma Allah ya ce ƙarya suke, su kuma ba sa son ku. Me laifin ku? Saboda kun yi imani da littafin Allah gaba ɗaya. Saboda ka daina tunanin zaka burge su, ba abin da zaka yi ka burge su a duniya sama da ka koma addinin su. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, Allah ya ce hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce me? Qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce ba yadda za a yahudu da nasara su yadda da kai su karɓe ka hannu biyu har sai ka yadda ka bi tafarkin su. Allah ya ce amma ka gaya musu fa shari'a Allah ita ce shari'a. Duk hanyar da za ku yi ku yi raga gefe ko wallahi ba za ta bulle da ku ba. Shari'a Allah ita ce shari'a. Cewa ita kadai zai karɓa. Allah ya ce duk wanda ya bi wani addini ba na musulunci ba, Allah ya ce ba zan karɓa ba. Kuma a ranar lahira wannan mai addinin wanda ya ba na musulunci ba yana cikin masu hasara. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yayi wata magana yake cewa duk hanyar da zaka bi ka isa zuwa ga Allah, wallahi ya ce dama kai ko hagu, wala hanyar ba za ta bulle da kai ba sai ka bi hanyar Islam. Ita kadai ne hanyar da in ka bi ta to zaka tadda ƙofa abu da yake kuma za ta bulle da kai. Amma duk hanyar da ka bi dan ta isar da kai zuwa ga wani mataki, to ba za ka isa zuwa ga wannan matakin ba sai ka bi hanyar musulunci. Da zaran ka bi hanyar kana zuwa ƙarshen boda za ka tadda a kulle yake. Amma musulunci kaɗai ne in ka bi ta dodar za ka isa har zuwa ga inda Allah subhanahu wata'ala yake so. To a wannan mataki duk da kasantuwar sun kafircewa Allah, amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya gindaya mana wani tsari da za mu bi tsakanin mu da su. Tunda na farko dai ba za a daina kafirci a duniya ba, kamar yadda ba za a daina tauhidi ba. Dama tsarin Allah ne ya jarabta mu a haka. To tunda har ba za a daina kafirci ba, to yana nufin cewa in ba a daina kafirci ba mu daina gwagwarmaya? A'a, za ku ci gaba da yi ne ma'aziratan ila rabbikum, domin ku samu uzuri wajen Ubangijinku. To sai ya gindaya mana tsare-tsare kaman haka. Akwai inda zama zai haɗa mu da su, akwai inda kuma zama ba zai haɗa mu da su ba. Akwai inda zama zai haɗa mu da kafirai sun fi mu yawa, akwai kuma inda zama zai haɗa mu da su mun fi su yawa, akwai kuma inda zama zai haɗa mu da su 50-50. To kowane irin mataki in ka haɗu da wannan matakin, to akwai kuma yadda za ka yi rayuwa da su. Akwai yadda musulunci ya tsara yadda za ka yi rayuwa. Misali mu ɗauki aya da cike cikin suratul Mumtahana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana game da Ahlul kitabi, sai ya kasa su gida biyu. Sai ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, sai ya ce me? Wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha me yuhibbul muqsitin. Sai ce inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. Allah ya ce an tawallawhum Wa man yatawallahum fa ulaika me humuz zalimuna. Allah ta'ala ya ce ni ban hane ku ba game da kafiran nan, ko mu ce ahlul kitabin nan dai. In an ce ahlul kitabi ne yana nufin Yahudawa da Kiristoci a wannan zamanin namu. Su ne Yahudu da Kiristoci, don suke da littafi a hannunsu. Duk wanda ba su ba to zaka samu kuma wani addini yake ta shirka, pagan kenan ko? So Allah ya ce to ban hane ku ga wa'innan da ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, su kuma yaƙe ku akan addinin ku ba. Allah ya ce abin da nake so tsakanin ku da su shine ku yi musu mu'amala mai kyau kuma ku musu adalci. Domin shi Ubangiji yana son wa? Yana son mai adalci. Yace amma wa'inda na hane ku game da mu'amala shine inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din. Allah dai ya hane ku ne game da kafiran nan da suka yaƙe ku cikin addinin ku. Wa akhrajukum min diyarikum, sannan suka fitar da ku daga gidajenku. Wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah ya ce na ja layi, kar ku yadda ku jibince su. Duk wanda ya jibince su Allah ya ce azzalimi ne. To kaga a nan wajen akwai kafiran kenan amana, akwai yanda ba nawa ba, ba na amana ba. Na amana su ne wanda kuka yarjejeniyar zaman lafiya da su, ba su takale ku ba, ba ku takale su ba, ba sa zagin addinin ku, ba sa zagin annabin ku, suna harkokinsu ne kamar yadda Allah ya saukar da suratul kafirun wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A sadda mushrikai suka zo suka buƙaci annabi ya zo a yi 50-50 wajen bautawa Allah, su bautawa Allah wata shekara mai zuwa annabi ya zo ya bautawa Sulata da Uzza. Allah ya ce ka gaya musu kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Mana addini na gare ne yake, ku yi naku ni ma inawa. Kullin ya amalu ala shakilatihi wa rabbukum mi a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowa yana yi ne, amma ai Allah shi yafi sanin waye na shi. So a wannan matakin kaga Allah da ya classifying din su sai ce wa'innan na ba ku dama ku yi mu'amala da su, wa'innan kuma ban yadda ku yi mu'amala da su ba, so suna sukan addinin ku, suna fitar da ku daga gidajen ku. So wannan mutanen da su kuma aka ba mu mu'amala da su, a komai ne za mu yi mu'amala da su kafin mu zo zuwa ga wanda ba za mu yi mu'amala da su ba. Wayanda aka ba mu dama mu mu'amala da su, na farko za mu yarjejeniyar zaman lafiya da su, ba za su yaƙin ba, ba za mu yaƙe su ba. Misali kamar tashin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, ya zo ya tadda Yahudawa gungu uku. Akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Banu Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza. Wayannan duk gungu ne na Yahudawa, kuma sun riga manzon Allah zuwa Madina, sannan sun kafa sansani, sun kafa sosai fiye da yadda kake tunani a garin Madina. Kuma duk dalilin kafuwansu a garin Madina shine ƙoƙarin daƙile manzancin Annabi Muhammad. Saboda duk bala'in da za a yi a wayi gari dai ba a rasa a ce manzon da za a aiko na ƙarshe bai fito cikin tsatson Larabawa ba. Suna fata wannan manzon ya fito cikin tsatson Yahudawa. Duk dalilin zaman su kenan a garin Madina. Domin su suna da long time planning ne. Wannan long time planning din nasu kuma sai Allah ya saba wa yadda suke tsammani. Sai ya aiko manzo Allah cikin Larabawa, kuma ya zama khairul anbiya'i, kuma ya zama imamur rusul, jagoran manzanni. To daga nan ne manzon Allah da ya zo garin Madina aka kafa daular musulunci, hijira ta tabbata, sauran shari'o'i sun biyo baya. To sai ya kira duk wa'annan Yahudawan na Bani Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa. To ku ba musulmi ba ne, yanzu wannan dai gari ya zama darul Islam. Dama a lokacin kafin zuwa manzon Allah daga su Ahlul kitabi ne Yahudawa, sai kuma mushrikai. Mushrikan nan su ne kuma Larabawa, ba su da wata addini sai bautan wa gumaka. Manzala kuma da ya zo sai sauya musu wannan addinin bautan gumakan, sai suka koma bautan Allah bayan sun musulunta. Yanzu kaga gari ya koma darul Islam kenan. To yanzu su kuma sauran kafiran da suke zauna a garin su Yahudawan Bani Nadir da Banu Quraiza, ya za a yi da su? Annabi sai ya kira su sai ya ce ku zo ku musulunta. Da ya kira su sai ya ce su zo su musulunta, duk ya gabatar musu da hujjoji, suka yi ƙemimi suka ce ba za su musulunta ba. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, babu yaƙi tsakanin mu da ku, amma ku zo mu zauna mu sulhu. Na farko ba za ku yaƙe mu ba, Na biyu, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. Na uku, ba za ku taimaka wasu su yaƙe mu ba, mu ma ba za mu taimaki wasu su yaƙe ku ba. Za mu yarjejeniyar zaman lafiya da ku, zaman amana, sannan ku zauna ku yi addinin ku ba mai takalan ku, kuma kar ku takale mu. Kenan sai daga ƙarshe bayan an yi wannan yarjejeniyar sai aka basu suka ci gaba da addinin su a nan garin wa Madina. Annabi bai kore su ba. Ba a samu warwarewan alkawarin nan ba sai da aka zo yaƙin Ahzab. Wannan shine ake cewa Gazwatu Khandaq ko kuma Gazwatul Ahzab. Shine a wannan lokaci da aka yi ayarin dandazon kafirai suka nemi taimakon kuma wannan Yahudawa, suka karya alkawarin da suka kulla da annabi, saboda tsammanin su wannan gangamin da aka yi ta tattaran kafirai shine za a kai su annabi ƙasa gaba ɗaya. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce wato ainihin sai muka aika musu iska. Bayan mun aika musu iska sai ta watsa taron su gaba ɗaya. An fahimta? Kamar yadda ya zo cikin wato ainihin suratul Ahzab kenan, cewa fa arsalna alaihim riha ko ulalika butuliyal mu'minun. Allah ya ce wa zulzilu zilzalan shadida. Anan ne aka jarabci mu'minai, dan mu'minai ba su taɓa tsammanin cewa za su sha a wannan yaƙin ba. Domin gashi nan sai kaga mutum ya fito idan shi ya tulluko saboda tsoro, ko kyaftawa baya iya yi, saboda taro ne aka musu. Yace ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru. Allah ya ce wa balagatil qulubul hanajir. Sai Allah ya ce wa tazunnuna billahi zununa. Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minun wa zilzulu zilzalan shadida. Duk dai abubuwa suka faru ba daɗi, amma da ƙarshe Allah ya ce muka aika musu iska ta watsa taron. Wayannan Yahudawa suka wato ainihin karya wannan alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi daga ƙarshe kuma ya zo ya yaƙe su. Shi yasa ka koma cikin suratul Hashr zaka ji Allah subhanahu wataala ya ce huwal ladzi akhraja allazina kafaru min diyarihim, sai ce me li awwalil hashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Ba su taɓa tsammanin haka zai faru da su ba. To kaga a nan dalilin ko da Annabi yasa ya kore su, ya nemi kuma ya yaƙe su saboda sun saba wa wannan alƙawari da aka yi a farko. Dama Allah ya riga ya ce innahum la aymana lahum, ba su da amana, ba kuma su da alƙawari. So kaga a nan manzo Allah a wannan zaman da yi da su, Annabi bai takale su ba, bai kuma taɓa su ba. Shi yasa za ga wannan ɗabi'ar har gobe musulmi suna da wannan koyi ta manzo Allah. Shine duk inda kaga wato rikici ya balle tsakanin kafirai da wanda ba da musulmi da wanda da kafirai, da ka bi sanadin rikicin za a gane cewa kafirai su suka fara tsokana, musulmi kuma suka tashi suna kare kansu. Wannan shine zai nuna maka cewa musulunci shine addinin wa zaman lafiya. Ma'ana ba addini ne na tsokana ba, sai in an taɓa mu sannan sai mu tashi wa mu kare kanmu. To idan muka fahimci wannan ayar, ashe ya nuna mana cewa mu'amala da su ba haramun ba ne, amma muddan ba za su wa taɓa addinin mu ba. Mu'amala da su kuma ya kama kashi-kashi. Akwai mu'amala ta kasuwanci tsakaninka da su, akwai mu'amala ta zamantakewa. Kamar misali, kamar yadda ya zo cikin hadisi kan cewa maƙwabtaka tsakaninka da mutane yana iya haɗuwa zuwa gida uku. Akwai makwabcin da yana da haƙƙi ɗaya a kanka, akwai makwabcin da yana da haƙƙi biyu a kanka, akwai makwabcin da yana da haƙƙi uku a kanka. To ya danganta da inda kake zaune. Malamai sai suka ce makwabcin da yake da haƙƙi ɗaya a kanka shine makwabci kafiri. Shine na farko, ba batun maganan ka amfanar da shi ba, kamewa ma daga cutar da shi yana daga cikin haƙƙin maƙwabtaka. Ko kun bayanci abin da kyau? Shi kar ya cutar da kai, kai ma karkawa kar ka cutar da shi. Haƙƙi ne a musulunci, kuma in matsala ya same shi, haƙƙin maƙwabtaka ka taimake shi. Ba musulmi ba ne, amma musulunci ya baka dama ka taimake shi. A bisa wancan ka'idar da ake cewa idan baya zagin addininka, idan baya kai farmaki wa addininka, zama ce ta hada ku, kai kuma sai ka nuna mashi kyawun karantarwar wa musulunci. So amma akwai mutanen da su kuma ba sa son zaman lafiya kwata-kwata.
Makwabta ne kafirai, amma kuma duk hanyar da za ku yi faɗa sun sani. Ga misali, wani ne ya taɓa bani labari yake cewa makwabtaka ce ta haɗa su da wasu kafirai. Yace kullum idan suka tashi bala'insu, addu'o'in nan da suke ta toce sai ta hana shi bacci. Da ƙarfi suke yi. Ya je ya same su ya ce don girman Allah ku rage sautinku, wannan sautin naku wallahi yana damuna. Suka ce su bautan Allah suke, aka su ba zai hana su bautawa Allah ba. Yace to shikenan, Allah ya kiyaye. Wata rana tunda dama katanga ne ta hana su, sai ya je nemo garwashin wuta sai ya ajiye a tsakiyar gidan shi, ya ɗebo barkono ya zuba. Garwashi ya dinga ce, hayaƙi ya dinga tashi yana shiga ciki. Kawai sai gashi sun fara tari. Sai suka zagaye suka ce da Allah ya fifita wutan sama. Ya ce shi girki yake. Aka ni girki nake, kamar yadda kuma ibada kuke, to ni ma girki nake, ina da haƙƙi in girki a gidana. To daga nan ne sai aka fara samun to ya za a sulhunta, kuma ku sassauta, ni ma sassauta. To wasu sai an ɗan Hausa ba sada a faɗo a daidaita, amma a haka ta laluma ba a zama lafiya. To saboda haka za a ga ana tafi ana iwace iwace. To duka wannan za a ga al'amura ne wanda za a ga yana cutar da makwabta. To musulunci bai yarda da wannan ba. To shi yasa akwai wani magabaci ɗaya daga cikin magabata ya ce tsawon lokaci yana da makwabta kafirai suna cutar da shi, amma wala bai gaya musu ba, a bagen ya nuna musu kyawun ɗabi'a ta musulunci. Abin da ya faru shine gidansa ne pipe ɗinsu na bayan gida ya ratsa ta gidansa. To kuma sai aka yi rashin sa'a pipe ɗin ya fashi. To kaga kenan duk abin da ya fito daga can gidan zai shiga wa shi. Kuma tsawon lokaci sai ya tara kwano a wajen, duk abin da ya zubo sai ya je kwashe ya je ya zuba, ya ƙi musu magana. Sai da ajali ya zo masa sai ya kira su ya ce su taho, saboda 'ya'yansa ya san ba za su iya wa juran wannan ba. Sai ya ce to ku zo ku ga abin da yake faruwa, ku gyara wannan abin, saboda na san in na mutu yarana ba za su yi haƙuri da abin da nake yi. Suka ce tsawon wani lokaci kake wannan? Ya ambaci lokaci mai tsayi, ya ce na ƙin gaya muku ne don kar mu samu matsala da ku. Sai suka ce to yanzu wannan abin da kai addinin ka ne ya koya maka haka? Ya ce ƙwarai da gaske. Dalilin wannan suka musulunta. To kaga ashe wannan kyawun ɗabi'a tsakanin mu da su, mu'amala mai kyau. Allah ya ce ban hane ku ba in ba su cutar ba su shiga sha'anin addinin ku ba. Sha'anin rayuwa wannan kana iya haƙuri, amma sha'anin addini Allah bai ce ka daga kafa ba. Amma sha'anin rayuwa akwai haƙuri da ake, akwai lalama da ake bi, saboda ma wata rana su ɗauki wa karantarwan kyawun musulunci awa a wajenka. To kaga a wannan matakin ana buƙatar musulmi ya zamanto cewa sai kuma makwabcin da kake da yake da haƙƙi biyu a kanka, shine makwabci musulmi sannan makwabcinka. Kaga haƙƙi nawa ne a kanka? Akwai haƙƙin Islam ko, sannan kuma ga haƙƙin maƙwabtaka. Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Zaka sauke mashi haƙƙin maƙwabtaka sannan kuma ka sauke mashi haƙƙin wa musulunci. Sai wanda yake da haƙƙi uku a kanka: musulmi, makwabcinka, kuma ɗan uwanka na jini. Mai wa ƙaninka ko yayanka ko wani ƙanin babanka ko wani dai wanda kuke da alaƙa ta jini, sai kuma zama ya haɗa ku. Yanzu yana da haƙoƙi nawa a kanka? Uku. Ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin makwabtaka, sannan ga haƙƙin zumunci. Kaga abin da yawa. To a wannan mataki sai mu fahimci mu'amalan mu da mutanen nan, wato mu'amala ce wacce take da ƙaidi, ba mu'amala ba ce wanda zaka saki jiki kai ta abubuwan da ka dama. Sai mataki na gaba, yi musu adalci. Duk abin da ya faru tsakanin kai da su, ko kuma kai da wani, ko kuma a'a musulmi ne da wanda ba musulmi ba, yi ƙoƙari kai musu adalci dan su fahimci addinin mu addini ne nawa? Na adalci. A ce duk da wannan kafiri ne, bari mu yi magu-magu mu danne masa haƙƙinsa. Idan ya tashi ba ku zai zaga ba, addinin zai zaga. Shi yasa da dama yau gashi kake ganin kafirai na zagin musulunci, ba wai musuluncin ba ne, a'a wasu suka jawo mu musuluncin zagi. Saboda miyagun ɗabi'unsu, miyagun cuta da mugun mu'amalarsu yasa yau kafirai suke ganin cewa koyarwar musulunci ne wannan mummunan mu'amala. To sai kai adalci. Shi yasa idan muka duba kissan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, za mu ga cewa akwai rigima da ya taba hada shi tsakanin shi da wani Bayahudi akan bargo. Sayyidina Ali Yana da bargo, kuma bargon nan sanannen bargo ne. Kawai sai ya zo ya nemi wannan bargo ya rasa. Kaga it means wannan bargo an sace ta kenan. Wata rana yana tafiya kawai sai ya ga wannan bargon a wuyan ba wani ba Yahudi. Sai ce bargona ne wannan, ban siyar ba kuma ban ba da kyauta ba. Da haka nawa ne. Sai Bayahudi ya ce ba naka ba ne. Ya ce nawa ne, ya ce ba naka ba ne. Sai aka ɗauki gaba ɗaya shari'a, sai aka je kotun musulunci na wannan lokaci. To sai aka ce to shi Ali ya kawo shaida. An bayyanta? Idan Ali ya kawo shaida ya ce ya tabbatar da bargonsa ne, shi kenan. Shi kuma ba Yahudi ya rantse, domin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu me alaman ankara. Wanda zai inkari ya ce ba naka ba, shi rantsuwa zai. To shi kuma albayi da cikakken shaidu game da cewa wannan bargonsa ne, amma dai nashi ne. Sai aka ce to kai ba Yahudi rantse, sai rantse akan ƙarya cewa nashi ne. Kotun musulunci ce to kai alaka ya akuri, a bar ma wannan ba Yahudan bargon nan tun da ya rantse ya cewa nashi ne. Ba Yahudi kawai sai ga an mika masa. A'a, ya gafa da gaske fa, kuma wannan duk musulmi ne, amma kuma ƙarshe shi aka bawa gaskiya don a yi masa adalci. Kawai in gaya maka, da ya tafi da bargon nan fa, daga baya sai dawo sai ce in dai wannan fa shine musulunci, to maganar gaskiya wannan shine addinin Allah. Ya dawo sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ce bargo ta Sayyidina Ali ne, ga kayanka. Kaga wannan adalci da ake yi yana taimakawa gaya wajen jawo inda ba musulmi zuwa wa musulunci, kuma zai kore tunani. Tunda misali kamar Najeriya, galibi abin da ake gaya wa kiristoci a coci-cocinsu ya wuce yadda kuke tunani game da musulunci, ya wuce yadda kuke tunani. Ƙarerai da ƙazafi da ake wa musulunci, an gina musu wannan abin a kwakwalwarsu tun suna yara. So ba abin da kuma zai wanke musu wannan gubar da aka sa musu a coci-coci sai mu'amalar da ku kuke yi da su. Da haka in ya zo ya ga mummunan abu tare da kai, sai ya cewa ai dama abin da ake gaya musu gaskiya ne. Yanzu na taɓa haɗuwa da ta Kirista, sai na mata wa'azi, na ce ko za ta musulunta, ta ce a'a. Na ce me dalili? Ta ce abu ɗaya ne yasa ba za ta musulunta ba. Na ce me dalili? Ta ce an ce ku maƙiya Annabi Isa ne, ba ka ƙaunar Yesu, ba ka ƙaunar shi. Na ce a ina gaya muku haka? Ta ce a cocinsu. Aka so a coci an gaya musu cewa musulmi ba sa ƙaunar Yesu. Na ce to uwa uba gaba ɗaya ma mahaifiyar Yesu ga suranta a cikin Kur'ani, suratul Maryam. Kuma ba abin da ake faɗa game da wannan suran sai falalan Annabi Isa da mahaifiyarsa. Na ce mata wannan ƙarya ne. To kuma kaga su mutane ne da Allah ya jarabce su da ba sa bincike kamar yadda Yahudawa ke yi. Duk abin da aka gaya musu sai su hau kai su zauna. Ba ka taba ganin Kirista ya ɗauko littafi yana binciken gaskiya, wannan sai bai Yahudi shi ke wannan. Shi ma ba yana yi dan ya gane ba ne, sai dai ya nemi wasu abubuwa da zai amfani da shi ya cimma burin shi na duniya. Kamar su harkokin kimiyya da sauran suna duba cikin Kur'ani da technology da sauran sukan duba wasu abu cikin Kur'ani su ɗauka, ba don komai ba sai dan su samu su yi wani abu na duniya. Amma shi Kirista galibin su, shi yasa kaji Allah ya ce gairul maghdubi alaihim, sai ce me? Wala dhallin. Malamai suka ce gairul maghdubi alaihim cikin suratul Fatiha, su gairul maghdubi alaihim, maghdubi din su sai malamai suka ce Yahudawa kenan. Me yasa aka ce maghdubi? Allah ya yi fushi da su saboda sun bace ne a bisa suna sane da sanin gaskiyar suka bace. Shi yasa shi kuma fushin Allah sai ya tabbata a kansu. Shi yasa ake ce musu ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba. Me ya ja Allah ya fushi da Yahudawa? Sanin gaskiya. Yasa ga duk cikin Qur'ani in Allah ya tashi magana Yahudawa baya sifanta su da jahilci. Misali in ka duba jawabi da Allah ya yi game da Annabi Muhammadu, Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna me abna'ahum. Sun san Annabi Muhammadu fiye kamar yadda suka san yayansu. Kaga kenan nan da ilimin su. Amma aka zo kan Kiristoci sai ce wala dallin, da batattu. Su kuma sun bace ne bisa jahilci. To shi yasa kaga yadda Qur'ani ya faɗa, in ka kalli rayuwarsu za ga haka abin yake. Su Kiristoci sun sifanta ne da jahilci aksarin su. Yasa za ga daga ran da suka gane to sun fi Yahudawa musulunta. Kafin ka ga ba Yahudi ɗaya ya musulunta, sai ka samu an sami Kiristoci 1000 sun musulunta.
Ba shine Allah ya ce wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma me arafu min al-haqq. Sai kaga idanuwansu na kwararar da hawaye saboda abin da suka gane na gaskiya. Akwai wani kirista da ya musulunta, ya ɗauki shekarunsa da dama, ana ji har ya kai matakin tsufa sai musulunta. Sai aka ga yana kuka, sai aka ce me yasa yake kuka? Ya ce shi babban bakin cikinsa, ya aka yi bai gane addinin musulunci ba sai da tsufa ya zo masa, bai mori ƙuruciyarsa a cikin musulunci ba. Ya ce wannan shine bakin cikinsa. So da daman su in sun fi sauran ganewa, saboda galibin su bincike ne ba sa yi. Daga ran da bincike ya zo, to sai su gane gaskiya saboda ba su da girman kai. Allah ya safan sa a cikin Qur'ani ya ce wa annahum la yastakbirun. Su din ba sa girman kai game da karɓar gaskiya, amma banda kuma ba Yahudi. Ba Yahudi wannan ƙarshen tuka tuka tik kenan. Ya san gaskiya sai ya take sana. To a wannan mataki kaga a nan ashe wannan ɗabi'u masu kyau da ake magana mu'amala da su a inda ya halatta, to babu inda musulunci ya haramta shi. Sannan ka duba adalcin musulunci game da cewa ko da mutum kafiri ne, idan kafirin amana ne ana zaune lafiya da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da zaka kashe shi, manzo Allah ya ce wallahi ba za ka taba jin kanshin aljanna bare ka shige ta. Ƙarshen adalci kenan. Da za ka zo kuma ka kashe shi by mistake, sai ka biya diya. A musulunci yana da diyarsa. Sai dai wace irin diya za a bashi? Rabin diyan wa musulmi. Idan ka duba diyan rai yanzu ya kai nawa? Miliyan 500 da wani abu. To kaga idan kafiri ka kashe bisa kuskure, to za ka ba da wajen miliyan 250 da yan kai kenan. Kaga musulunci sai ginda ya cewa wannan shine abin da za ka yi. Sannan idan ka kashe shi kuma da gangar ana zama lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba barewa ka shige ta. To shi yasa idan kuka duba ɗabi'unmu ya sha bamban da nasu, karantarwanmu ya sha wannan peace da aka yana cewa Islam is the religion of peace, the religion of peace. To da gaske ne peace din ne, domin gashi na a cikin practical muna yi. A nan Jos aka samu wani malami lokacin da aka yi wani fada, last last fada da aka yi ɗin nan, Kiristoci 200 da wani abu ya ɓoye, ya sai rayuwarsu a cikin masallaci. Kuma a cikin masallaci ya buɗe musu masallaci, ce ku shigo ku buya, saboda an zo ana ta kashe-kashe kan mai uwa da wabi, gari ya hargitse, su kuma suna ta gudu ina za su je su buya. Sai ya buɗe musu masallaci ce ku shiga ku buya. Yanzu wannan fa ba wai tarbiyyarsa ba ne, a tarbiyyar musulunci ne. Dama haka musulunci ya ce a yi. Ka duba a tsarin musulunci, ko jihadi aka je yi, sai manzo Allah ya ce kar ku kashe mata, kar ku kashe yara, sannan kar ku kashe tsofaffi, sannan kar ku kashe malaman su a cikin coci, kar ku kona kuma cocin. Wani addini ke da wannan? Musulunci. In an shiga gari ya ce kar ku kashe, kar ku kona cocin, kar ku kashe masu bauta a cikin coci, kar a kashe mata, kar a kashe wa yara, kar a kashe kuma tsofaffi. Ba wani addini da yake da wannan tsarin sai wa addinin musulunci. Yanzu ka duba kawai abin da Isra'ila take wa al'umman Falastinu. Jarirai nawa ta kashe? Mata nawa ta kashe? Duk a cikin mutanen da aka kashe, over 45,000 people da aka kashe, an ka kasa kashi da kashi wajen menene, 35 yara ne da mata cikin wayanda aka kashe. To kaga ashe in musulunci ne ba zai haka ba, ba zai da wannan ba. Wannan mutumin sai da America ta bashi award, amma still har yanzu ana cewa addinin musulunci addinin menene? Ta'addanci ne. Amma sai da America ta ɗauke shi ta bashi award kan abin da ya kan cewa yayi abin da ya kyauta, ya kawo zaman lafiya a ƙasa. Kuma mu din mu yi appreciating nashi, ba mu ji cewa ya kuskure ba, saboda dama karantarwan wa addinin mu ne. Uwa uba musulunci da ya tashi sai sake buɗe ƙofa tsakanin mu da su, sai ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su ma Allah ya ce ku ci. Manzo Allah Yahudawa za su dafa abinci su kawo masa kuma ya ci. Har ma aka samu wata bayahudiya ta fakaici manzon Allah, ta dubi mai manzon Allah ya fi so, aka ce nama akuya manzon Allah ya fi so, don manzon Allah yana son nama akuya. An gane ai. To kuma a naman akuyan ma, a jikin akuyan ya fi son kafafuwa. Matan nan ta yi farfesu lafiyayye, ba yahudiya ce, ta zuba guba a ciki don ta kashe manzon Allah. Kaga wannan ya nuna maka annabi yana karɓan wa? Yana karɓan kyautansu.
Ta zuba a cikin abincin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci da shi da wani ana ce mishi Bishir, cikin sahabban manzo Allah ne. Shi yana kai loma ɗaya baki zuwa biyu, wallahi ya faɗi ya mutu, take na ya mutu. Manzo Allah shi kuma ko gezo sallallahu alaihi wasallama. Amma malaman tarihi sai suka ce a lokacin da annabi yake ci, ita kanta naman ta gaya wa manzon Allah akwai guba a cikina saboda mu'jiza. Amma li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, annabi sai da ya kai bakin sa ya ci saboda wani hukunci da Allah yake so ya yanki. Amma manzo Allah ya sa a kira mata, aka kira ta. Yahudayan wanta suka tona mata asiri, ita ce ta yi bayan wasu tambayoyi da yake hadisi yana da tsantsai ba buƙata sai mun kawo shi gaba ɗaya. Akwai tambayoyin da yawa Yahudawan kafin aka yi ga gano mata. To daga nan sai annabi ya ce me yasa ta yi haka? Sai ta ce na yi haka ne ɗayan biyu, muna zargin kai ba annabin gaskiya ba ne. In har kai annabin gaskiya ne, guban nan ba za ta kashe ka ba sai ka isa da saƙon Allah gaba ɗaya. Dama Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya rasulu balligh me ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu me ya'simuka minan nas. Kaga wallahu ya'simuka, Allah zai kare ka daga mutane, ma'ana ba wani abin da zai same ka na mutuwa sai ka isa da saƙon Allah. Sai ta ce in dai haka ne, idan ka yi haka, idan bata kashe gaba ta tabbata kai annabin Allah ne. Idan ko ka mutu to dama in ƙarya kake to mun huta da makaryaci. Sai manzo Allah ya ce to na yafe miki. Amma kuma shi wancan da ya mutu ƴan uwansa sun buƙaci wa diyya ko kuma a'a hukunci. Dan daga cikin gashin tarihin ya nuna cewa an kashe ta saboda kisan wancan da ta yi. Wasu malamai suna cewa ko mata musulunta, wallahu ta'ala alama, cikin dai tarihi dai malamai sun tattauna game da wannan. Amma dai muhalli shahid ya nuna annabi yana karɓan wa abincinsu in sun bashi yana ci. Musulunci sai ya ce mu ci abincinsu. Kai hasali musulunci ya ce muna ma iya aura daga wajensu, amma sai dai musulmi ba zai bayar da auren yarsa ga Kirista ko bai Yahudi ba, wannan haramun ne. Amma musulmi namiji yana iya wa auren wa Kirista ko bai Yahudiya ta. Amma sai dai mu a wannan zamanin to sai ka gane wani irin musulmin.